Da za ka duba jama'a, tsadar sukari da tsadar abinci kaɗai tana tasowa ne a tsakanin musulmi daidai lokacin da aka tayan ma yin azumi ko yin ƙaramar sallah ko yin babbar sallah. Kashi 99 na ragunan Najeriya da ake layya da su, musulmi ne suke kiwonsu. Kuma a yanzu da muke magana sun fara kiwonsu. Amma abin mamaki, har raguna sun fara tsada a yanzu saboda tattalinsu da musulmi suka fara yi domin su layya da su. Jama'a, wannan laifi ne? Bai kamata haka ta kasance a tsakaninmu ba. Ya kamata a kira wani taron ƙara wa juna ilimi da taron ƙara wayar da kan 'yan kasuwa akan su gane waɗannan abubuwan. Jama'a, ku tafi, kana shiga Jidda yanzu, ko ina Jidda ta cika da manne-manne. 'Yan kasuwa suna ta manna komai, sun ruguza farashin shi komai, har abin da ba shi da alaka da sallah, shine mai littafi. Littafi bai da alaka kai tsaye da yin sallar idi ko karama, amma Bulugul Maram idan yana riyal 20, za ka ga ainihin an sa takhfif khas, wato special discount, Ramadan bonanza, garaɓasar watan azumi. Bulugul Maram ɗin sai a ruso shi daga riyal 20 sai dawo riyal 7. Kuma wallahi mai sayar da Bulugul Maram ɗin ba wata garaɓasa ya samu ba. Abin da yake fata, wannan Ramadan da ya zo bayi da yadda zai sauƙaƙa wa musulmi, bari ya sauƙaƙa a cikin harkar shi.